Kamar yadda kaga an aiko Annabi Isa an ɗauke shi za a dawo da shi, ayoyin gaba za su faɗa mana. Me yasa? Ai saboda Annabi Musa akwai annabawa, Annabi Musa alayhi salam manzo ne, cikin mabiyansa kuma akwai Harun. Harun kuma annabi ne shi ma manzo, manzon Allah ne shi ma Harun, ba annabi kadai ba, annabi manzo kuma mursali. Kuma mabiyin wani annabi, mabiyin manzo mursali Musa. Kaga Musa a cikin jama'ansa akwai wani manzo kuma mursali. To za a zo ranar tashin alkiyama a cikin yana tinƙaho cikin mutanensa akwai manzo mursali shine Harun. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai yi ai manzo mursali cikin al'ummarsa ba, saboda innahu la nabiyya wala rasula bai. To ya za a yi wannan? Sai a ɗauke Isa ya tafi sama, sai bayan sai don sallah ya zo ya isar da sako, sai ya dawo cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai amfani ya ci gaba da gudanar da rayuwarsa a shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama ɗaya daga cikin jama'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya tashi ran tashi alƙiyama bayan manzo zuwa banu Isra'ila, kuma ɗaya daga cikin jama'o'in mabiya manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama manzo mursali min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi Musa yana cewa ga Harun manzo mursali cikin jama'a shi, sai ga manzo Allah ya cewa ai ga Isa shi ma manzo mursali ma min ulil azmi cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wani kafa da Allah ya bari wani annabi ya kera manzon Allah a matsayi ko a fifiko ko a wata maziya min al-mazaya, babu shi. Duk inda ka kalla za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi irin abin da ya baiwa wani annabi, ya ma ƙara kai. Da aka ba Musa Harun annabi manzo, sai shi aka ce to ai aka baka annabi manzo ai za ku zo daidai da Musa, bari a baka annabi manzo min ulil azmi cikin hudun nan da zababbu. To hudun nan zababbu wanda suke biye da kai a martaba, to za a zaɓi ɗaya zama ɗaya cikin al'ummanka. To haka Allah subhanahu wa ta'ala yake wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.